الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 17 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan uku shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 171, da kuma muna cikin fasli na 74 wanda yake magana akan at-taslimu lil qada'i wal qadar ba'da bazl al juhd, wato mutum ya sallama wa kaddara, ya sallama wa hukuncin Allah da kaddararsa bayan ya yi iya matuƙar ƙoƙarinsa. Da ya kawo mana ayar Alƙur'ani wadda take sukan munafukai da irin magana da suke faɗa ta munafici, suke gaya wa ‘yan uwansu cewa da a ce ba su fita neman arziki ba, wato ba su fita fatauci ba, ko ba su fita yaƙi ba, sun zauna tare da su, to da abin da ya same su bai same su ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sanya musu wannan don ta zama nadama a cikin zuciyarsu, kuma Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Saboda haka a duk inda mutum yake, idan lokacin ajalinsa ya yi, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi ransa. Ba lalle sai ya fita ya yi wani bulaguro ko wata tafiya ba, ba kuma sai a fagen daga ba wajen yaƙi. Idan ajalinsa ya zo zai mutu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo muminai ya ce to kar su zama kamar waɗannan, wato su riƙa yin wasu maganganu bayan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukuncinsa, su yi maganganun da ba za su amfana da su ba, sai dai su cutar da su. Domin a ciki akwai ƙoƙarin sukar abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta shi, abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaddara. Mun yi magana akan ƙaddara, muka yi magana akan matakan ƙaddara. Ce matakan ƙaddara huɗu ne, dole ne mutum ya yi imani da duka hudun. Ya yi imani da ilimin Allah subhanahu wata'ala wanda ya riga ya gabaci komai. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya san komai tun kafin halittar kowa da komai. Allah ya riga ya san duk abin da zai faru. Wanda shi ne sabiqu ilmillah. Imani da wannan, wanda duk bai yi imani da cewa Allah ya san komai ba, to wannan ba musulmi ba ne, ya kafirta, domin ya ƙaryata wato ƙaddara, ya kuma ƙaryata, ya kuma jingina wa Allah subhanahu wata'ala na kasa da aibi, shine wato jahilci. Saboda haka dole mutum ya yi imani cewa duk abin da yake faruwa Allah ya riga ya san zai faru tuntuni, yana cikin ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan mataki na biyu shine matakin alkitaba. Dukkan wani abin da yake faruwa Allah ya riga ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. An riga an rubuta wannan, babu wani abin da baya cikin wannan Lauhul Mahfuz. Sannan mataki na uku, almashi'a. Babu wani abu da yake faruwa sai da ganin daman Allah. Babu wani abu da yake faruwa cikin mulkin Allah ba tare da ganin damarsa ba. Babu wani abu da yake faruwa Allah subhanahu wata'ala bai ga damar faruwarsa ba.
Irin ko ya ƙi ko ya so sai ya faru, babu wannan. Wannan ita ce shine mataki na uku, almashi'a. Mataki na huɗu, alkhalq wal ijad, samar da wannan abun, halittar wannan aikin. Allah subhanahu wata'ala ya halicci kowa da komai da ayyukan da kowa yake yi. Allahu khalaqakum wa ta'malun, Allahu khaliqu kulli shay. Kowane abu halittar Allah ne. To waɗannan matakai huɗu su ne matakan ƙaddara wanda muka yi bayanin su da dalilansu Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan muka faɗi kashe-kashen ƙaddara bi'tibaratin, aka yi la'akari da wasu al'amura, za a ga cewa ƙaddara ta karkasu kashi huɗu kamar yadda muka ambata. Akwai at-taqdirul azali, wanda tun fil azal Ubangiji ya ƙaddara komai. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, ya riƙi komai daga, wato ya riƙi a tsatsan ‘'ya'yansa daga tsatsansa, zurriyarsa daga tsatsansa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim atuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun.
Ƙara ma lafiya.
To wannan ita ce kaddara wacce take tafil azal. Sannan kuma akwai abinan, afwan, at-taqdirul azali, Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta komai, ya kaddara shi tun fil azal. At-taqdirul mithaqi shine alkawari da Allah subhanahu wataala ya riƙa daga ƴaƴan annabi, daga Annabi Adam da ƴaƴansa, da shine ake kira at-taqdirul mithaqi, akan sa wannan aya take magana. Sannan kuma akwai at-taqdir al-umri, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara wa kowa yadda rayuwarsa za ta kasance to yana cikin mahaifiyarsa. Allah subhanahu wata'ala ya san ya halittarsa za ta zamo, an rubuta ajalinsa, an rubuta arzikinsa, an rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Sannan na ƙarshe at-taqdirul hauli, shine abinda Allah subhanahu wataala ke kaddarawa a shekara-shekara, duk shekara a watan a daren Lailatul Qadri, wanda Ubangiji subhanahu wataala a shekarar, kamar budget na shekara da aka san ana yi, Allah subhanahu wataala yakan gaya wa mala'iku a wannan shekarar wane zai mutu, wane zai arziki, wane zai talauce, wane zai rashin lafiya, wane zai warke a cikin wannan shekarar. Saboda su kansu mala'iku ba su san abin da Allah ya riga ya rubuta ba sai an sanar da su. To su kuma 'yan aike ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, ana sa su su yi aikin da Allah subhanahu wata'ala ya so su yi. To a kowace shekara za a ba su bajet na wannan shekara na duk abin da zai faru a shekarar, inda za a yi ruwan sama da inda za a yi fari, duk komai da komai da kake ga yana faruwa. Wannan shine at-taqdir al-hawli. Saboda ka sha'anin kaddara wani abu ne wanda yake sirrin Allah ne subhanahu wata'ala. Ba a san ɗan adam ce zai kutsa cikin sha'anin kaddara da tsantsar hankalinsa, domin hankalinsa kamar sauran gaɓoɓi ne na jikinsa, yadda kowace gaba akwai iya limit ɗin dama da Allah subhanahu wata'ala ya bata na abin da za ta iya yi. Akwai inda za ta iya takaitawa. In hannaye ne da Allah ya baka, akwai ƙarfin da iya wannan abin za su iya ɗagawa. In ya wuce wannan abin nan ability da Allah ya ba su, ba za su iya ɗaga wannan abu ba. Kamar gani, akwai iya limit ɗin ganin da za ka yi. Akwai abu in kana hango shi tun kana ganin shi yana ƙanƙancewa, yana ƙanƙancewa, haka zo ka daina ganinsa. Ga idan yana lafiya, amma kuma abin ya yi masa nisan da ba zai gan shi ba, don iya wannan tazarar aka ba wa idan dama ya gani. Haka nan ji, akwai iya tazarar da sauti zai iya shiga kunne a ji shi, in yayi nisa ba zai ji ba. To haka nan shi ma hankali, yadda ka yadda cewa waɗannan gaɓoɓi duka ko da suna nan lafiya lau, suna da limit, Suna da iyaka. To haka nan shi ma hankali yake da iyaka. Akwai abin da zai iya hangowa, zai iya hararo shi, akwai abin da ba zai gan shi ba. Akwai abin da ba zai gan shi ba. To saboda haka kaddara tana daga cikin abubuwan da hankali ba zai iya riskarta ba, duk yadda ya kai ga zurfin tunani, yadda ya kai ga nutsawa cikin wannan, domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai so shi da haka ba. Shi yasa Ad-Dulabi a cikin littafin Al-Kuna da Ibn Battah a cikin littafinsa Al-Ibana suka rawaito daga Abdullahi dan Umar yana cewa game da kaddara, yace: shay'un aradahu Allah alla yutli'akum alayhi fala turidu min Allah ma aba alaykum. Kaddara wani abu ne da Allah subhanahu wataala bai so ya tsinkayar da ku a kansa ba. Saboda kada ku ce za ku nufi abin da Allah bai yarda muku shi ba, Allah bai so ku da abin ba. Don haka kaddara wani abu ne da Allah subhanahu wataala bai so ya tsinkayar da bawa a kansa ba. Kada bawa ya ce zai yi rigima sai ya hararo abin da yake kaddara. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suke kiran kaddara sirrullah, sirrin Allah. Kamar yadda zo daga Ali ibn Abi Talib, yana nan a cikin littafin ash-Shari'a na Abubakar al-Ajurri, yake cewa game da kaddara: sirrullahi fala tukallifhu. To sirrin Allah ne, kakka kallafa wa kanka dole sai ka san shi. Hakanan aka ruwaito kwatankwacin wannan magana daga Tawus ibn Kaisan, almajiran Abdullahi dan Abbas, da Yahya ibn Mu'ath, kamar yadda yake cikin littafin al-Ajurri ash-Shari'a da littafin al-Ibana da Ibn Battah, cewa kaddara sirrin Allah ne, kakka nuna sai ka tsinkayo abin da yake kaddara. Hakanan al-Ajurri ya fitar daga Sayyidina Ali lokacin da aka yi masa tambaya game da kaddara, sai ya ce: bahrun amiqun fala tulijhu, ce teku ne mai zurfi, kakka jefa kanka cikinsa. Teku ne yana da zurfi, kakka ce za ka kutsa kanka cikinsa sai ka kasa fita. A wata ruwayar yana cewa: tariqun muzlim fala taslukhu, tariqun muzlimun fala taslukhu, hanya ce mai duhu, kada ka ce za ka bi wannan hanyar. Yanzu nan sai mutum ya ɓace, sai mutum ya taɓi. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da hadisi a cikin musnad ɗinsa daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, ke cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito wajen sahabbansa, sai ya same su suna jayayya game da kaddara. Yatanaza'una fil qadar, suna jayayya game da sha'anin kaddara. Wannan ya kawo wannan aya, wannan ya ce to ai akwai aya kaza, ita kuma ga abin da ta ce, wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, suna buga ayoyi da junansu. Annabi yana ganin haka kamar an watsa masa wato ƙwayar rumman a fuskarsa, wato fuskarsa ta wato ta tumbure. Ya tsaya ya nuna musu fushinsa, yake cewa: abi hadha umirtum, da wannan ne aka umarce ku? Aw bi hadha wukiltum, ko wannan aka wakilta ku yi, wannan aikin aka dora ku akan sa? An tadribu kitaballahi ba'dahu bi ba'd, ku riƙa ɗaukar littafin Allah kuna bugun sashin sa da sashi. To kawo wata aya sai ku kawo ku ce ga wata aya kuma kamar ta warware waccan, waccan aya ta warware wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: unzuru ma umirtum bihi fattabi'u, ku kalli abin da aka umarce ku da shi ku bi shi, wato ku yi bi ayoyin da suke kunshe da umarni da hani, ku yi aiki da su. Abin da aka ce ku yi, ku yi, abin da aka ce ku bari, ku bari. Wa ma nuhitum anhu fantahu, abin da aka hana ku ku hannu, wato ku shagalta da abin da ƙarƙashinsa aiki yake. Amma a sha'anin ƙaddara kar ku ce za ku shiga ciki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake bayanin ƙaddara a dunkule, ba a bayanin ta dalla-dalla domin hankali na iya ɗumaucewa.
Lokacin da mushrikan Qurayshawa suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna so su yi jayayya da shi akan kaddara, sai wannan ayar ta sauka kamar yadda ke cikin Sahih Muslim: innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sai wannan aya ta sauka. Allah subhanahu wata'ala ya ƙwanƙwasa zuciyarsu, ya gaya musu ga inda matsalar ku take, ba matsala ta kaddara ba. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Ce lalle waɗanda suke masu manyan laifuka, shirka da Allah irin ku, suna cikin bata, suna cikin hauka. Yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim, ranar da za a riƙa jan su a wuta akan fuskokinsu, ana cewa da su zuqu masa saqar, ku ɗanɗani wutar saƙar, ɗanɗani zafinta da azabarta. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ko menene mu ɗin nan mun halicce shi ne da kaddara. Sai Allah ya tsaya nan, ba a tsaya an fasa musu bayani dalla dalla ba, domin ba su gane ba, sirrin Allah ne. Allah ya gaya musu, ku dai fahimta ku kuna cikin matsala, kuma ku fahimci tanadin da muka yi muku in kuka mutu akan wannan, za a ja ku giri akan fuskokinku a wutar jahannama, wutar saƙar. Amma in magana ƙaddara ce, to komai da ƙaddarar muka halicce shi. Allah sai ya tsaya a nan. Shi yasa magabata suke hani game da kutse cikin sha'anin ƙaddara, kamar yadda Alƙasim ibn Muhammad, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar, yana ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, cikin yana da cikin alfuqaha us-sab'a, manyan manyan malaman Madina da suka tumbatsa ilimi. Ta rana ya wuce ta gaban wasu mutane, sai ya ji su suna ta magana akan kaddara, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sai ya ce da su: takallamu fi ma sami'tumullaha dhakara fi kitabihi wa kuffu amma kaffa Allahu an. Ku yi magana akan abin da Allah ya magana a kansa a littafinsa, abin da Allah ya shiru a kansa ku ma ku yi shiru a kansa. Wani yana cikin littafin Zammul Kalam na Al-Harawi, Abu Dharr Al-Harawi. Saboda haka ya nuna musu ba daidai bane wannan kutse da surutai da suke cikin sha'anin kaddara. Saboda haka sha'anin kaddara wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya bar wa kansa sani. Waɗannan matakai guda huɗu dole bawa ya yarda da su. In yayi haka ne to ya zama mumini, rukunnan imaninsa suka cika. Ya yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa na alkhairi da wanda yake akasinsa. Ya yi imani da duk abin da ya same shi daga Allah ne. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibak. Ba za ka zama mumini ba sai ka yarda da cewa abin da ya same ka daman can ba zai kuskure maka ba, abin da kuma ya kuskure maka to ba daman can ba zai same ka ba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Da wannan ne musulmin farko suka yi rinjaye, suka yi nasara a rayuwarsu ta duniya. Hatta makiya abin da suka ce kenan, suka ce wannan imani da ƙaddara shi yasa musulmin farko suka yi nasara, suka shiga ko'ina duniya, saboda babu abin da yake shiga gabansu ya firgita su. Sun san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. To da wannan ne ya zanto suna shiga gaba gadi akan abin da suka san cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi ba tare da sun tsorata ba. Wannan shine sirrin ɗaukakar wato musulmin farko, wanda makiyama sun rubuta wannan, almustashriqun sun rubuta wannan a littafansu. To yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara da shi, dan su ba sa jingina abin zuwa ga Allah, dasa imani da kaddara a cikin zuciyar sahabbansa. Da wannan ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka kai manya-manyan dauloli guda biyu da suka yi shahara, suka yi suna ƙasa, daular Farisa da daular Romawa, wanda a lokacin babu wata ƙasa Da ba ta tsoron waɗannan dauloli biyu, amma da wannan imani da ƙaddara ya zama da sun tunkari waɗannan dauloli kuma sun har sun kai su ƙasa. Saboda haka imani da ƙaddara yana haifarwa da mumini wato al'ictimadu ala Allah, dogaro ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da zai riƙi asbab, zai riƙi sabubba wanda Allah subhanahu wata'ala yake umartarsa da ya riƙe su, to kuma yana dogara ga Allah subhanahu wata'ala, domin ya san cewa Allah shine muqaddirul asbab wal musabbibat, muqaddirul asbab wal musabbabat, da sabubban da abinda sabubban ke haifarwa duk Allah ne yake kaddara su. Saboda haka ko ya riƙi sababi to yana dogaro ga Allah. Shi yasa ko menene bawa zai yi to ya ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Ko me zai yi zaka ce insha Allah. Kada ka ɗauka cewa dabararka da wayanka da iyawarka da ƙoƙarinka da ƙarfinka da ƙwazonka da gwanintarka su za su baka abin da Allah bai nufa ba. Shi yasa muke nuna wa shugabanninmu, musamman musulmin da suke cikinsu, har ma wanda ba musulmin ba, sun imani da Allah, komai su ringa dangana ta shi ga Allah. Za mu yi kaza in Allah ya so, in Allah ya yarda. Muna nan muna ɗaukan matakai, insha Allah za mu yi nasara. Haka ya kamata a riƙa cewa. Amma dole za mu yi nasara, a ce lafiya, operation lafiya dole, ko ba operation lafiya dole. To wa za ka yi wa dole? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kada ya kama mu da irin waɗannan lafuzza da bai kamata suna fita daga bakin mutane ba. La tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Saboda haka babu wani abu dole. Wa za a dolanta? Allah. Saboda haka ka ce insha Allah, lafiya insha Allah, operation lafiya insha Allah. Haka ya kamata. Amma dole. To imani da kaddara yana daga cikin abin da yake haifarwa da zuciyar mumini dogaro ga Allah subhanahu wataala cikin komai, kamar yadda yake haifarwa da mumini nutsuwa da kwanciyar hankali. Hankalinsa yakan kwanta, zuciyarsa kan nutsu. Saboda me? Saboda ya riski cewa komai da hukuncin Allah yake faruwa da ƙaddararsa. Saboda ba zai ɗaga hankalinsa ba a komai, zai yi komai a cikin nutsuwa. Abin nan in Allah subhanahu wataala ya rubuta shi, ni dai zan riƙi sababi. In ya rubuta shi zai faru, in bai rubuta shi ba kuma ba yadda na iya. Hankalinsa a kwance. To babu wanda zai samu tuma'aninatul bal sai wanda ya imani da kaddara. Wanda bai imani da kaddara ba kullun cikin damuwa yake, zuciyarsa kullun ciki take da bakin ciki da rashin nutsuwa. Dan abu kankani sai kaga ya je ya halaka kansa, ya rataye kansa, ya harba kansa, ya sha guba, wani ma ya harba 'ya'yansa da matarsa duka. Ba abin da muke ji shi a Turai ba kenan. Wani koransa za a yi daga aiki kawai, sai ya dawo gida ya harba matar, ya harba kansa, ya harba 'ya'yansa, ya harba kansa. Wai an kore shi daga aiki, kamar da aikin aka haifo shi duniya. Daga baya fa ya saba aikin nan. To me zai hana Allah ya kuma ba shi wani? Ya sani ma ko wani rashin ga Allah baiwa ne. Da aka kore shi ya samu wani wanda ya fi shi tsoka kuma. Wani faɗa zai da budurwarsa sai je kashe kansa. Ko a hana masa aurenta, ko a hana mata aurensa ta je ta kashe kanta, ko shi ko rijiya. To kaga rashin imani da kaddar Allah bai rubuta shi ne mijinki ba, da me zaki tada hankalinki? Wasu rashin imani da kaddara ɗin nan da rashin sanin cewa komai a rubuce yake, shi yake jefa su bin bokaye. Mace ta ɗau lokaci ba ta samu miji ba, maimakon a ɗauka cewa wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta mata, a haka ai ta addu'a Allah ya sa jinkirin ya zama alkhairi.
Wataƙila akwai wani ajiya da Allah ya mata, lokacinsa ne bai zo ba. Sai a shiga bin bokaye a ce za a kai ta ruƙuya, za a aljanu ne wai suka hana ta. Su kuma masu ruƙuya in an je sai ce haka ne, akwai wani aljani ashiku wai shi yake sai su ƙirƙiro wai shi yake hana su aure. Shi kenan a riƙa cajinta, a riƙa cajin iyayenta, wai ana rigima da ashiku a raba shi da ita. To kaga wannan duk rashin imani da kaddara ne. Inda sun imani da kaddara sai su yi wa Allah kyakkyawan zato cewa muna kyautata zaton wannan jinkirin alkhairi ne, ba wai wani sharri ba ne muke tunanin zai faru, wani alkhairi ne. Sai su kyautata wa Allah zato. Allah ya lamunce kowa arzikinsa, dan me zaka munana masa zato kai kuma? Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ya lamunce maka arzikinka, kai kuma sai ka munana masa zato, sai ka kyautata masa zato. Tunda ya ce kowa ya yanka ya bashi, ya aje masa nashi, ran da baka samu ba sai ka kyautata zato, akwai wani abu da Allah yake nufi. Wannan kyakkyawan zaton da zaka yi wa Allah subhanahu wataala sai ka same shi a nan. Allah ya ce ana inda husni dhanni abdi bi, ana inda husni dhanni, inda dhanni abdi bi falyadhunna abdi bi ma sha. Ina nan inda bawana yake zato na. Haka ya zaci duk komai yake ga dama. In kai zaton alkhairi sai ka ga alkhairi, in kai mummunan zato sai ka ga mummunan zato. To yana daga cikin abin da imani da kaddara yake haifarwa tuma'ninatin nafs, rai zai samu nutsuwa, zuciya ta samu nutsuwa. Yana daga cikin amfanin imani da kaddara kore jiji da kai. Mutum zai raba kansa da jiji da kai da nuna isa. In ya ga ya samu abin da ya samu, ba zai riƙa cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ci daman na san abin na ai sai ya samu. Wannan jiji da kai rashin imani da kaddara. Allah ya riga ya kaddara wannan abu zai baka. Menene zaka riƙa jin cewa kai ne, ƙarfinka ne, dabararka ce? Sai walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Me ya hana in ka shiga gonarka ba za ka ce ma sha Allah, babu wata ƙarfi, ba wani dabara, ba wani ƙarfi, la quwwata illa billah, ba wata ƙarfi sai tare da Allah. Ma'ana duk wani abu da na samu haka Allah ya ga dama, ba ƙarfi na ba ne, ba iyawata bace. Fir'auna da ya nuna jiji da kai, ba Allah fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, ba Allah kifar da shi yayi shi da gidansa gaba ɗaya. Saboda imani da kaddara yana kora wannan ji, abin nan, imani da kaddara yana kora wannan jiji da kai. Karuna ko? Wa na ce?
Karuna.
Oh, Fir'auna na ce ko? Saboda haka yayin da ya ga ya samu abin da yake nema, to sai wa Allah godiya. Shi wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala. Shi ya kaddara, shi ne muqaddir al-asbab, komai a hannunsa yake. Biyadikal khair, a hannunka alkhairi yake, don haka shi ya bashi. Fa ma bikum min ni'matin fa min Allah, ma asabaka min hasanatin ma asabaka min sayyi'atin fa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Saboda zaka ji cewa ni'imar da ka samu daga Allah ce, ba ƙoƙarinka ba ne, ba iyawarka ba ne, ba dabararka bace, ba dan kafi kowa ba. Wannan zai sa ka yi wa Allah godiya, ka dage wajen yi masa godiya, shi kuma ya ta ƙara maka. Don haka zai kore maka da jiji da kai da nuna isa. Hakanan zai raba mutum da shiga damuwa yayin da ya rasa abin da yake so, ko kuma ainihin abin da baya so ya same shi. To wani zai shiga qalaq, wani ma za ka yi sabu bai ka'aba, kullum ka ga fuskar shi ba annash, ba alamar Alamar walwala a fuskarsa, ya daina kula mutane, ya daina magana da mutane, ya yi ta faɗa da mutane. Wani abu ya same shi wanda ba shi yake so ba. In yana da imani da ƙaddara, wannan ba zai ji shi ba, domin in ya san cewa komai Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya kaddara shi, ya rubuta shi. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu wata musiba da za ta samu a bayan ƙasa ko kuma a kan kawunan ku face tana nan rubuce cikin littafi tun gabanin mahalicci ita wannan shi wannan ran, tun gabanin min qabli an nabra'aha hadhihi an-nafs, tun gabanin mahalicci wannan ran Allah ya riga ya rubuta wannan. Inna dhalika 'ala Allah yasir likai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dan kada ku riƙa bakin ciki akan abin da kuka rasa, kuma za ku riƙa fariya da jiji da kai da abin da kuka samu ba. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Haka ne yana daga cikin amfanin imani da kaddara athabat inda muwajahati al-azamat, wato jajircewa lokacin da ake fuskantar ƙalubale. Mutum ba zai girgiza ba, ba zai ja da baya ba, kamar da muka yi bayani cewa wannan shi ya kai sahabban annabi inda suka kai, al'ummar farko inda ta kai. Duk wata musiba in ta tunkaro su, to ba sa juyawa su gudu, sukan fuskance ta da jajircewa da dagewa. Sun san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Saboda haka ko menene za su tunkare shi a haka har Allah ya ba su nasara. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ce mu'mine su dogara ga Allah kawai. Saboda haka sai su ga aiki da cikawa. Haka ne yana daga cikin amfanin imani da kaddara, tahwilul masa'ibi ko tahwilul mihani ila minah. Musiba ce za su samu mutum, amma saboda imaninsa da kaddara sai ya mai da ita ta koma ni'ima. Ga ta cikin musiba yake, amma kuma wannan musiba sai ya amfani da ita ta koma ni'ima. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da rashi, ya jarrabe shi da wata rashin lafiya. Wannan ta sa masa ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala da ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ta sa zuciyarsa ta ta'allaka da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yanke wato ƙaunarsa ko buƙatarsa daga gurin kowa. Ci inna ilallahi raghibun, ci gurin Allah kawai yake nema. Kaga wata musiba ce ta same shi, amma ya juyar da ita ta koma ni'ima. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk yayi imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Saboda ga wani abu mara daɗi ya same shi, amma kuma wannan abin da ya same shi sai mai da shi ga Allah subhanahu wataala, sai mai da shi ga lizimtar azkar da istighfari da komawa ga Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Babu wata musiba da za ta samu mutum sai da izinin Allah, wanda duk yayi imani da Allah zai shiryar da zuciyarsa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai. Alqama ibn Waqqas, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba fa ya'lamu annaha min indillah fayarda wa yusallim. Shine mutumin da musiba za ta same shi sai ya da cewa daga Allah ne, sauraka sai ya karɓi wannan abin da ya same shi hannu biyu ya sallama wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan sai ya ƙara sa shi ya samu karɓuwa gurin Allah subhanahu wataala. Don haka imani da ƙaddara yana sawa bawa ya ji cewa komai na Allah yana yin shi ne da ilimi da hikima. Babu wani abu da Allah yake yin sa ba tare da ilimi ba, ba kuma tare da hikima ba. Saboda haka komai ya gani a ciki akwai ilimin Allah, akwai kuma hikimar da ta sa Allah ya shi haka.
Wanda ya ƙara sa imaninsa ya ƙarfi. Shi yasa za mu ga ababin arziki da shi ne fafutukar dukkan wani mai rai, abinda zai kai cikinsa ya ci ya sha, sawa'un ɗan adam ne ko dabba ce ko menene. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa wannan imani da cewa a rubuce yake a gurin Allah, da kuma haɗa shi da bawa ya fahimci cewa akwai ilimin Allah da hikimarsa a ciki. Allah ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Ashe ba su ga cewa Allah subhanahu wataala yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama ba, kuma ya kuntata ma wanda ya ga dama. Ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi, amma ga suwa? Liqaumin yu'minun, da mutanen da suke da imani. Wato za a ƙara musu ƙarfin imani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta wannan. Saboda haka akwai si'ar ilimin Allah subhanahu wata'ala, kamar da yake cewa Allahu yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, ya kuma ƙuntata ma wanda ya ga dama, sai ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah mai ilimi ne akan komai. Komai da ka gani da ilimin Allah subhanahu wata'ala yake gudana. To amma galibi saboda irin cutar rowa da kwaɗayi da Allah subhanahu wataala ya halicci wato ɗan adam da ita, sai wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa katanga, wa man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun, waɗanda Allah ya tsare su wannan tsananin kwaɗayin da rowar da mammakon, wannan abin da yake cikin zuciyarsu na wannan dattin shi yake hanawa su hango cewa arziki shi wani abu ne da Allah ya riga ya kaddara shi, ya rubuta shi ga kowa, ya yalwata wa wanda ya ga dama, ya kwantata wa wanda ya ga dama. Inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Shi lalle Ubangiji yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuma kuntata ma wanda ya ga dama, amma da yawa daga cikin mutane ba su san wannan ba, ba su san cewa akwai hikima cikin wannan ba. Me yasa yayi haka? Cikin hikimominsa, in ya ba wa kowa arziki, kowa ya wadatu da kansa, to rayuwa ba za ta yiwu ba, kuma zaluntar juna za a yi ta yi. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Ce da Allah ya shimfiɗa arzikinsa ga kowa da kowa, labaghaw fil ard, mutane sun yi ta zaluntar juna a bayan ƙasa, kowa zai ji ya isa, kuma rayuwa ma ba za ta yi ba. Dan za ka iya wa kanka komai, to kowa yana da shi, za ka kira wani ka ce maka share gidanka in ta cika za ka yi, sai ka ɗora wa kanka ka tafi ka kai ka. Ba za ka san me kai maka ba, to wa za ka kira ya kai maka shara? Ba haya ka in ta cika, waye zai zo ebe maka? Waɗannan masu ebe ba hayar ana ganin su, su ma in ba dan su ba rayuwar ta kai ma ba ta yi. Masu gini, magina, in ba su kai za ka kowa zai gina kansa ne, dole sai akwai masu gina. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa rayuwar haka, ya ba mu wani, wani kuma ya sa masa buƙatarsa a cikin wannan. Kowa hidima yake kowa, su hidimta maka, kai maka hidimta musu. To wannan ba hikima bace ta Ubangiji, amma kai baka sani ba, gani kake yi dan me ba za a yi kowa da arziki ba, ko kuma a ce ana da wani program da za a share talauci. Ba wani da aka taɓa share talauci, talauci ba zai sharu ba. Ba laifi a rage raɗaɗinsa, a rage raɗaɗin talauci, amma a share shi, a ina aka share talauci? Ba inda aka share talauci a duniya, babu, ba sai yiwu ba. To wannan yana daga cikin babin imani da kaddara. In ba a musulunci ba, ba inda zaka samu wannan. Shi yasa zaka tafi ka je ka samu musulmi cikin wani hali wanda yursa lahu, abin a tausaya, amma kuma ka gansu suna ta hada-hada su. Ka shiga ƙauyuka ka ga talauci yadda ya abin, amma ka ga mutum a ƙarƙashin bishiya na ta baccinsa, ba abin da ya dame shi. Wahalar ta rasa bai zai ci ko ma mai, To wannan sai a musulunci, sai a cikin musulmi, in ba musulmi yanzu nan sai a zama. To zara wannan ruhin daga cikin zukata, duk waɗannan abubuwan da muke gani shi ya jefa mu ciki. Da mutum ya ga baya da shi sai ya ɗau makami ya sace ɗan uwansa, ya kai wa ɗan uwansa hari, saboda babu wannan ilimin, babu wannan koyarwa a cikin zuciya, bai san shi ba. Shi yasa babu abin da yake zaunar da musulmi da al'umma lafiya irin karantarwa ta musulunci. Yayin da karantarwar musulunci ta nuna maka wannan, shi yasa ai masu sun tada zaune tsaye ba sa san irin wannan karantarwar. Sai ana so a nuna mutane kawai su shantake. Bayan kuma an san cewa duk inda malamai za su yi magana akan alƙadar, za su yi magana akan dogaro ga Allah, za su ce akwai al'akhdhu bil asbab, riƙo da sabubba. Duk wani abin da Allah ya ce ta hanyar sa ake samun abu kaza, to ka bi wannan hanyar. Shi yasa a nan babin, ai babin haka malamin ya mana babin ba'da bazlil juhdi fi ta'ati ma umira bihi min al asbab. Saboda babu wanda yake cewa aje a kwanta, at-tawakkul. At-tawakkul. Allah ya hana wannan. Mutum ya kwanta ya ce komai zai zo ya same shi, an riga rubuta masa zai same shi. A'a, komai an sa masa sababi. Kana jin yunwa sai ka je ka nemi abinci ka ci sannan ka ji ƙoshi. Haka kawai ka kwanta ka ce ƙoshin ya zo ya same ka. Kana jin kishi ka ce ka kwanta kawai ka ji ka ƙoshi, cikin ka ya ɗago, wai ka ruwa ya same ka. Sai an baka abin da za ka yi, ka samu abin da za ka ci. Da mutum da dabba duk haka ne. Dabba sai ta fita ta nemo ta sake ci. To haka shi ma. To wajen nemowa ɗin nan ka fitar da jin kai ne za ka yi wa kanka, ka fitar da ka kore wa kanka duk wani ƙoƙarin da kake jin kai za ka isa, kai ka isa kai wa kanka. To shine abin da ake ci tawakkali. Amma ba ana nufin ka yarda asbab ba. Duk wasu asbabil quwwa, asbabin nuhud, abin da za su sa ka zabura ka zama wani abu, to ka riƙe shi. To wannan shine abin da za mu gani a hadisin Abu Huraira. Hadisi ne sahihi, yana cikin sahih Muslim. Abu Huraira ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ƙarfan mumini, mumini mai ƙarfi ya fi a gurin Allah, ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da muminin da yake mai rauni. A nan alƙuwa ta ƙunshi ƙuwatul badan, ta ƙunshi ƙuwatul azima, ƙarƙarfa a jikinsa, ƙarƙarfa a azamarsa, mai ƙarfi, mai ƙarfin hali. Kaza kana da ƙarfi kuma kana da ƙarfin hali. To mutumin da yake mai ƙarfi, mai ƙarfin azama, mai ƙarfin niyya, mai ƙarfin imani, wanda bai gaji kasala ba da mutuwar jiki da gazawa da kasawa, duk wani abu in ya taso za ka gan shi a gaba, sawa'un al'amarin addini ko al'amarin duniya, al'amarin addini ko na rayuwa, za ka gan shi a gaba, da shi ake kai kawo. Wannan Allah ya fi sansa, ya fi alkhairi a gurin Allah sama da muminin da yake laɓo-laɓo, talaɓoɓo da shi, ba ya iya komai, rago, ba iya taɓuka wani abu. Duk wani abu da za a zo ba za ka gan shi yana ba da nashi contribution ba, ba zai ba da contribution a ƙarfi da ƙarfin jikinsa ba, ba zai ba da wani contribution da tunaninsa ba, da iliminsa ba, da dukiyarsa ba, ba ya iya komai. Ɗan tubus-tubus. Da goma ya san tubus-tubus. To wannan imaninsa da ya yi da Allah da manzan Allah da ranar lahira, rukunnan imani da suka tabbata a garinsa, ya sa ana son shi, Allah yana son shi a haka, duk da yadda yake haka ɗan laƙoƙo da shi, Allah yana son shi, amma ba shi ya fi so ba. Wanda ya fi so shine wancan mai karsashi, mai kazar-kazar. To kaga wannan ya nuna cewa muminai hawa-hawa ne, ba duka suke ɗaya ba. Duk in sun yi tarayya a cikin sifa ta imani, wannan mumini ne wannan, amma wani yana sama. Wali kullin Darajatun mimma amilu. Ce dukkaninsu hawa-hawa ne, daraja-daraja ne saboda aikin da suka yi. Wani yana sama da wani, yana sama da wani. To kaga wannan yake nuna maka cewa ba so ake yi ba dan ka yi imani shikenan ka kwanta ka ce komai zai zo ya same ka, duk wani motsi ba za ka yi ba. A'a, ka tashi ka yi amfani da ƙarfin da Allah ya maka, ka yi kuma amfani da ƙarfin azama da ƙarfin hali. To wannan ka fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ce, sai annabi ce wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alkhairi tattare da su, tunda akwai imani. Duk wanda yake mumini ne, ko da rago ne, mumini rago, to akwai alkhairi tare da shi, wannan imanin da yake tare da shi. Wannan yana nuna kada dan ka gan shi haka kuma gaba ɗaya ka kwande min shi, don an ga aka gan shi a kore shi, a ƙyale shi haka. Wata rana sai ka ga ya yi ɗan wani abu kuma. To wannan uslubi ne na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kawo wani, wato aka gwada wasu abubuwa guda biyu, aka fifita ɗaya akan ɗaya, to dan gudun kakka zo ka sama wannan tsana da ƙahon zuƙa, sai a yi baya maka katanga maka a ci, to a'a, shi ma fa kakka ce za ka tsane shi duka, ka nuna ƙyamarsa, ka nuna ka riƙa kyararsa koyaushe. Kaga da aka muƙarana tsakanin wannan da wannan, aka fifita mai ƙarfi, sai annabi ya ce wa fi kullin khair. Kamar yadda Allah yake cewa la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce mutane mu'mine mayaka wanda za su fita yaƙi ba za su zama daidai da waɗanda suke zaune a gida ba saboda uzuri, saboda ba shi da lafiya, ko mace ce, ko kuma a'a ba shi da abin da zai fita yaƙin da shi, bai da guzuri, bai da dokin da zai hau, wani uzuri dai da asa aka ce ya zauna gida saboda wannan, ko wata nakasa Allah ya masa, ba za su zama daidai da waɗanda suke fita jihadi ba. Sai Allah ce Allah ya fifita masu jihadi, ya ce ghairu ulil darari, banda waɗanda rashin lafiya ne, masu nakasa, banda su. Ce Allah ya fifita almujahidina alal qa'idina, faddala Allahu almujahidina alal qa'idina darajat. Allah ya fifita waɗanda suke fita yaƙi akan wanda suke zaune. Amma dan kada ka sa waɗancan tsana, sai ce wa kullun wa'ada Allahu alhusna, dukkaninsu kuma Allah ya musu alkawarin aljanna. Saboda kada ka ɗauka wancan suka ne kama ɗaya ikon demin su ne, a'a, ana so a nuna maka waɗannan sun fi waɗancan. La yastawi alqa'iduna, la yastawi, ba wannan ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya tashi faɗar sahabban da suka kashe dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah tun gabanin Fathu Makka, kafin musulmi su yi ƙarfi, amma suka riƙa fitar da dukiyarsu suna bayarwa, suna ta bayarwa. Allah ce ba za su yi daidai da waɗanda sai bayan musuluncin ya yi ƙarfi sannan suka ba da dukiyarsu ba. Amma kuma sai ce dukkaninsu Allah ya musu alkawarin aljanna, da wanda suka bayar gabanin da wanda suka bayar bayan, dukkaninsu 'yan aljanna ne. Haka duk sahabban da suka ciyar da dukiyarsu, irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Uthman, irin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, duk waɗannan manyan sahabbai da suka ba da dukiyarsu, har sai Sayyidina Umar, Sayyidina Umar rabin dukiyarsa ya bayar. To Allah ya ce waɗannan dukkaninsu ya musu alkawarin aljanna. To kaga wannan shine salon Alƙur'ani. In an nuna ga wanda ya fi, to sai kuma a yi togaciya don kakka zo ka soki wancan ka ce to ka gani abin da nake gaya maka ko ka gani a nan ma Alƙur'ani ya ce, to sai aka yi sauri aka togace don a kare mai mugun baki.
To shine anan annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kai kwaɗayi akan abin da zai amfane ka kuma ka dogara ga Allah. Ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayin abin da zai amfane ka, wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jiz, kada ka nuna gajiyawa, ka nuna kasawa. Waɗannan abubuwa guda uku a cikin dukkan al'amuranka ya zanto akwai su. Akwai alhirs alal umurin nafi'a, duk wani abin da ka san mai amfani ne na duniya ne ko na lahira ne, to ka damu da shi, ka nuna damuwarka a kansa, ka yi kazar-kazar wajen zaka ne wajen samunsa. Duk wani abin da zai amfani, sawa'un na rayuwa ne ko kuma na lahira ne, na addini ne, to a same ka mai hirsi ne a kansa, wato mai kazar-kazar ne da ƙoƙari a kansa. Sannan wala wasta'in billah, abu na biyu, ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimakon Allah, kada ka ga cewa hirsinka kaɗai zai sa ka samu abu, kwaɗayinka da dagewa da himmatuwa ka kawai za ta sa ka samu abu. A ka nemi taimakon Allah, sawa'un abin da ya shafi rayuwa ce ko abin da ya shafi addini ne. Ce iyyaka na'budu, ce wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke tawakkal, wa abudu wa tawakkal alai, ka bauta masa ka kuma dogara da shi. Bautarka ba za ta samu sai tare da dogara ga Allah subhanahu wataala. Ka ga bauta wa Allah baka dogara da shi ba, kamar ka dogara da shi ne baka bauta masa ba. Duka biyun ne abin da ake nema a wajenka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwa uku. Sannan wala ta'jaz, wala ta'jiz, kada ka nuna gajiyawa, kada ka nuna kasawa, wato kai iya bakin ƙoƙarin.